Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, Sabon Salo, karatu na 107, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Karatu na baya mun tsaya inda aka ci gaba da shiri tsakanin Ahmad da alƙalinsa. A wannan rana abin mamaki ga baki ɗaya Ahmad da alƙalin ba su fito daga cikin ɗakin ba. Wuni guda suka yi cir suna kai komo da rubuce-rubuce da kuma lissafe-lissafe. Dukkanin dai lissafin nasu baya wuce abubuwan guda biyu, izza, kasuwa. Ya za a yi su ƙara ƙarfin wannan abubuwan guda biyu? A ƙarshen ranar sai da Ahmad ya fuskanci dalilin da ya sa zama alƙali yake wahala a daular Wilberforce. Makaranta ce guda suke da ita a tare na alƙalan, to amma za ka samu cewa a duk shekara ba a yaye mutane sama da 20 zuwa 30. Yanayin ilimin alƙalan ta fannin kasuwanci da sauran harkoki na rayuwa yana da zurfin gaske, ta yanayin yadda Ahmad ya san cewa ko saman ilimin wannan mutumi bai shafa ba. Bayan ɗan lokaci Ahmad ya yanke shawara dukkanin wannan abubuwa zai rabu da alƙalin ya ci gaba da gudanar da su. A cikin kuma wata guda mai zuwa sai ya fita da kansa ya je ya duba ya ga ci gaban da aka samu. Za ka iya cewa a cikin wannan ranaku ba wai kaɗai Ahmad ba ne da alƙali suke kai komo. Hatta Nusi tana zaune tana ta kai komo da dogon rubutu. Takardu ne manya-manya guda 9 da kuma guda ɗaya ƙarama. A cikin waɗannan takardu bayanai ne na mutane wanda wancan dattijo mai suna Khalidu ya kawo a cikin waɗanda yake tunani ya kamata a ce su aka zaɓa suka zama sarakuna a cikin waɗannan garuruwa da Ahmad ya kama. Tuni kan Nusi ya fara ciwo saboda da ya karanta waɗannan sunaye. A cikin ranta tana ji cewa wannan lokaci fa kamata a ce tana can zaune ta tanƙwashe ƙafa, tana zuƙar sinadari, tana ƙara ƙarfin izzarta. Amma kuma ta riga ta san cewa ƙarin ƙarfin izza muhimmancinsu ɗaya da wannan aiki da take yi. Kama wannan garuruwa shine zai taimaki shugabanta ya tsaya da ƙafafuwansa. Idan ba su yi wannan aiki ba, to fa daidai yake da sun ɓarar da damarsu. Saboda haka dai ta nutsu, ba jimawa ta fito da sunaye na mutum 10. Sunayen mutum 9 su ne take gani ya kamata su jagoranci waɗannan garuruwa. Sunan mutum ɗaya kuma wancan babban ƙauye da yake ƙarƙashin garin Fida. Bayan dogon lokaci ta yi rubutu, ta ɗauko takarda, ta ƙiyasce dukkanin wasu manya-manyan muhimman batutuwa akan waɗannan mutane. Ta kuma yi ɗan rubutu a 'yar takarda ba mai yawa ba, domin dai ta je ta kai wa Sarki Ahmad ya duba. Tun bayan lokacin da Khalid ya kawo wannan jerin sunaye, Ahmad ya san cewa ba shi da lokacin tsayawa ya duba. Hasali ma abubuwa ne da yawa suke faruwa a lokaci guda, saboda haka dai dole ne Ahmad ya rarraba aiki. A halin yanzu tuni shi ma alƙali ya riga ya shiga cikin gari a ƙoƙarinsa na kafa waɗannan kamfaninnika guda 3. Duk da yake cewa hankalin alƙalin ya fi karkata ga maganin hasken fatar, to amma Ahmad ya ba shi umarni cewa duk ukun zai haɗa. Sannan kuma idan ya tashi ɗaukan aiki ya tabbatar mutanen da ba su da dama su ya tattara ya ɗiba, wanda shi ma zai ƙara bunƙasa tattalin arziki na cikin garin. Musamman mutanen da ba su gudu ba daga garin a lokacin da sharri ya zo. Wannan mutane ɗayan biyu ne, ko dai dama tun can ba su da dama da za su iya guduwa, wanda shi ma da yake nuna ɗin ya cancanta a ɗauke su aiki a sababbin kamfaninnika, ko kuma dai mutanen suna da yadda da mulkin Sarki Ahmad shi ne ya sa ba su gudu ba, su ne masa fatan nasara, wanda shi ma dai wannan dalili ne da zai sa a ɗauke su aiki. Bayan alƙalin ya fita, kai tsaye Ahmad ya yi ƙoƙarin tanƙwashe ƙafa ya ƙara shiga halwar izza, to amma a lokacin ne Nusi ta zo ta ƙara ƙwanƙwasa ƙofa. Ahmad kawai goron numfashi ya saka. Yana da cikakken masaniyar cewa duk da manya-manyan mataimaka da alƙalai da suke hannun dama da hagu na mahaifinsa, to amma yana yi wa mahaifin nasa matuƙar wahala ya samu lokaci ya nutsu ya shiga halwa. Ba don komai ba kuwa saboda shugabanci abu ne mai wahala, a kullum ba za ka rasa wani abu da yake buƙatar ka ba, komin ƙanƙantarsa kuwa.
Saboda haka dai Ahmad haƙura da shiga Halwa Izza yau, ya kuma ba Nusi umarni ta shigo. Bayan ta yi gaisuwa ta zauna ta miƙo wa Ahmad takardar da ta rubuta. Ahmad ya ji daɗi yadda ya ga ta taƙaita komai, kasancewa a halin yanzu ba ma shi da lokacin tsayawa karanta wancan dogon bayani. Bayan ya dudduba sunayen kawai gyaɗa kai. Dukkaninsu sun cancanta. Yanzu ki nemi alƙali, ki ce na ba da umarni a zaɓi deba mutum 20 daga cikin sababbin debanmu. Ku tafi da su. Dukkaninku ba na son ku daɗe, saboda haka kada ku ɗebi mutane da yawa. Wannan deba a can za su zauna, ke kuma sai ki dawo da deba mutum 5 da a yanzu suke can. Ina ganin aiki ne wanda za ku iya yin sa cikin kwana 7. Ahmad yana magana sauri-sauri. Kana jin yanayin maganarsa ka san ya ƙagu Nusi ta maza-maza ta tashi ta fice. To amma kuma abin mamaki ita ma Nusi ba ta da niyyar tafiya. Bayan ɗan lokaci ɗan cije haƙora ta kafin dai ta kalli Ahmad. Ranka ya daɗe, ina ganin abin nan kamar ba haka ya kamata a yi shi ba. Sarakuna ne ranka ya daɗe wanda suke ƙarƙashinka. Su ne mafi girman muƙami da yake ƙarƙashinka. Kusan a halin yanzu ranka ya daɗe garuruwansu sun ma fi garin Tiriba girma. Musamman garin Fida ranka ya daɗe. Ni a nawa ganin kai ne ya kamata ka je da kanka ranka ya daɗe ka naɗa su wannan muƙami. Suna buƙatar su san cewa ba ni ba ce na naɗa su, ba kuma Khalid ba ne ya naɗa su. Kai ne, umarninka za su bi. Kai suke yi wa biyayya kuma kai ne kai musu gata. Ranka daɗe wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. Dukkanin mutanen garuruwan musamman wanda suke da kusanci da waɗannan mutane za su fito. A lokacin ne kake da dama da za su ga fuskarka su kuma goya maka baya. Idan ya zamana ranka ya daɗe abu irin wannan ba a ga fuskarka ba, to waɗannan mutane da za a naɗa da su kansu mutanen garin da muke ƙoƙari mu shawo kai za a iya samun tangarɗa. Ahmad ya fuskanci inda ta dosa to amma haɗe girai. Magana fa ta gaskiya Halwa Izza yake so ya shiga. Magana ce ake yi ta cewa yanzu a halin da ake ciki Izzar Nusi ta haura shekara 14,000. Wato dai a cikin matakin asalin deba tuni ta yi nisa ta haura mataki na 3. Shi kuwa Ahmad har yanzu yana matakin Izza 12,000. Hasali ma bai daɗe da faɗawa 11,000 ba don dai ya daure ya dawo ne. Eh tabbas ya fi ta ƙarfi nesa ba kusa ba, musamman idan aka haɗa da fasahohinsa na zaren Izza. Amma kuma dai Ahmad baya jin daɗi. Yaya za a yi matar da kwanan nan take Izza shekaru 30 bata ma cika ma'abociyar Izza ba, ta zo ta wuce shi a Izza. Idan ba aka ci gaba da tafiya a haka dukkanin sauran mabiyan nasa su ma zuwa za su yi su wuce shi. Ranka ya daɗe, ya kake gani? Kamata ya yanzu mu tashi. Yadda ka ce ba sai mun ɗebi mutane ba, saboda haka za mu yi sauri. Na tabbatar kafin mu je tuni Khalidu ya riga ya gama haɗa abubuwan da ake buƙata. Tunda idan ka yarda a yanzu za mu tura masa saƙo mu sa ya shiri. Kuma kamar yadda ɗin ka faɗa na ga yana da ƙoƙari da kuma ƙwazo na saurin yin abubuwa. Ni da ina ganin ranka ya daɗe ya kamata su ga fuskar ka san waye ya naɗa su. Kada ma daga baya su fara tunanin ko ni ce na naɗa su. Ko da ta faɗa haka sai ta ɗan yi dariya, ta ɗan sako wasa a cikin abin domin dai ta ɗan sanyaya yanayin ɗakin. Ganin cewa dai Ahmad har yanzu ɓata rai yake yana haɗa gira, sai kawai ta ajiyar zuciya ta girgiza kai. Bayan ɗan lokaci ta numfasa ta ce to shi kenan ranka ya daɗe zan ji, amma dai zan tabbatar na tafi da manya-manyan hotunanka domin dai su ganka su san waye sarkinsu. Ahmad ya buɗe baki yana niyyar cewa za ta iya tafiya ta haka. Amma kuma dai a take sai wata zuciyar ta raya masa cewa maganar Nusi fa tana kan layi. Wannan shine wani ɗan ba na farko wanda zai naɗa. Bai taɓa naɗa wani ba ko da kuwa mai unguwa. Shi ma wannan muƙamin nasa naɗa shi aka yi. Saboda haka idan dai har yana buƙata ya fara gina ikonsa da kuma buwayarsa ta mulki, to yana buƙatar ya je waɗannan mutanen su ga waye ya yi masa gata kamar yadda ta faɗa. Bayan ɗan lokaci sai wata zuciya ta fara gaya masa To ai shi kansa wannan aiki da zai daidai yake da muƙamin halwar izzar da zai shiga. Wataƙila son mulki ne ya fara shiga ransa. To amma dai ba jimawa ya miƙe ya kuma amince. Ganin ya amince, Nusi ta cika da farin ciki da dariya. A zahiri ita ma ɗin ba fa ta so izzarsa ta yo sama ta kamo tata. Kai ka ce wani rige-rige suke yi. Nawa ne matakin da fatarki take kai a yanzu? Ahmad ya tambayi Nusi. 79. Na kusa kaiwa matakin da kake, mataki na 100. Ahmad kawai cije haƙora ya fuskanci ma system ɗin nan kamar ya fara nuna masa wariyar launin fata. Domin ko idan ba haka ba, irin daɗewar da yadda ya maƙale a mataki na 60. Dukkan alamu ita Nusi ba ta fuskanta wannan matsala. Dawowarsu ta bayyana masa cewa tana mataki na 60. Ahmad kawai dariya ya cika mata hannu da maganinnika na ƙara ƙarfin fata. Aƙalla ya bata magani sun kai 3,000. Ta tafi ta shiga halwa. A tsawon wannan kwanaki 9 da Ahmad ya shiga halwa, ita ma halwar take. Amma kuma bisa mamaki a ɗan wannan kwanakin ta ƙara kaso har 19. Lamarin da ya sa Ahmad ya kasa fuskanta yadda abin yake. Bayan da ɗan lokaci sai Ahmad ya ajiye zuciya, ya fuskanci cewa dukkanin wasu hanyoyi shine yake share mata. Idan ya riga ya cika sharaɗi, to system ɗin baya buƙatar ita ma Nusin sai ta cika wannan sharaɗin. Misali, maƙalewar da Ahmad ya maƙale ne wataƙila saboda bai yi wani abu na bajinta ba. Amma bayan da ya ci nasara akan ɗan uwansa Yarima Sufa, system ɗin yake gani Ahmad ya yi wani abu na bajinta wanda ya kamata ya buɗe masa wannan hanya ya ƙarasa mataki na 100 na ƙarfin fata. A sakamakon haka ita Nusi ba ta buƙatar ta samu wannan tangarɗa, tana zuwa kawai wucewa ta. Cikin ƙasa da wata guda mai zuwa, a bisa ƙiyasin Ahmad ya san cewa Nusi za ta kai mataki na 100 kamar yadda ya kai, ko kuma mataki na 99 kamar yadda system ɗin yake nunawa. A lokacin Ahmad zai yi ƙoƙari ya fara bata maganinnikan ƙarin ƙarfi na tsoka. Duk da yake cewa baya ƙyashin bata, musamman duba ga cewa a cikin maganinnikan da Nusi take samarwa bai fi kaso 60 ba ne zuwa 70 yake ɗauka ya bata. Ragowar kaso 30 daga cikinsu yake ɗiba ya ba wa alƙali wanda za a gudanar da waɗancan kamfaninnika da su, da ma kuma wanda za a dinga ɗiba ana ƙoƙarin gina runduna. Duk da haka shi ma Ahmad baya rasa wani kaso da yake ɗiba. A halin da ake ciki, ta Nusi bata san adadin maganin da jikinta yake samarwa ba. Kusan yadda Ahmad yake ƙoƙarin cin abinci da yawa sama da misali, ita ma haka take ƙoƙari. Saboda haka kusan adadin maganin da dukkaninsu suke samarwa ta hanyar system ɗin yana kamanceceniya da juna. A daidai wannan lokaci sai Ahmad ya fuskanci ya ma fi kowa amfani da magani a cikinsu. Amma kuma dai duk da haka izzarsa ba ta yin sama yadda ta Nusi take sama. Bai san lokacin da ya ƙara cije haƙora ba. To amma ya san dai babu yadda zai da wannan abun, haka system ɗin ya tsara. Wataƙila ko wani sabo ya kawo shi ma haka izzarsa za ta dinga yin gaba da sauri, tunda yake dai Ahmad ya riga ya share masa hanya. Lokacin da suka fito ba su ga alƙalin ba, tunda yake dai tuni alƙalin ya riga ya bazama cikin gari. Ahmad baya son su ɓata lokacin nemansa, saboda haka saƙo kawai ya tura masa, sannan kuma ya tura wa deban da ya zaɓa mutum 20 su ma saƙo. Kafin ka ce mai wannan dukkaninsu sun ƙaraso cikin fada. Nusi kawai kallon sti tana haɗe gira. Kawai abin da yake zuwa mata a rai shine idan fa bata yi da gaske ba, akwai yiwuwar waɗannan mutane da Ahmad ya shigo su ma su zo su wuce ta. Ko kaɗan bata lura cewa dukkaninsu babu wanda ya haura izza shekara 13,000 ba, a yayin da ita kuwa tuni ta daɗe da haura shekaru 14,000. Ahmad bai damu da kallon da suke na kallon kallo ba a tsakaninsu. Wataƙila ma a cikin ransa daɗi yake ji. Kasancewar da dukkaninsu kowa ƙoƙari yake yi ya burge shi, kowa ƙoƙari yake yi ya zama mafi kusanci da shi. Ahmad shi kaɗai ya san a cikin ransa cewa babu wani wanda zai iya maye gurbin Nusi, tunda yake dai system ɗin ita kaɗai ya gane. Ba jimawa wannan tawaga ta mutum 22 suka tashi sama, suka luluƙa sararin samaniya a matsayinsu na deba, suka haye can saman gajimare.
Wajen da mutanen da suke ƙasa ma ba za su iya ganin su ba. Kafin dai su tunkari garin Sarki Comfort, wanda shine gari na farko. Kwana 2 da wuni guda suka ɗauka suna yawo a sararin samaniya kafin dai su ƙarasa wannan gari. Kasancewa ma a lokuta da dama suna zama su huta, masu buƙatar cin abinci su ci, shi ko Ahmad kawai gefe yake komawa ya tanƙwashe ƙafa ya rufe ido yana ci gaba da tauna magani. Wataƙila wannan yana daga cikin dalilin da ya sa rundunar ba su ƙarasa da sauri ba. To amma dai kafin su ƙarasa, za ka iya cewa jinkirin nasu ya amfani, tunda yake dai dattijo mai suna Khalid ya gama shirya komai. A filin tsakiyar garin suka tarar da gagarumin taro. Mutane ne da dama, yawancinsu gama garin mutane, wasu ma kuma manyan 'yan kasuwa. An jere kujeru manya ga rumfuna, wasu suna tsatstsaye ana jira su gani wai shin wai a wannan rana wane ne sabon sarkinsu. Musamman duba ga cewa tsawon lokacin da Sarki Comfort ya yi da su kansu dukkanin ragowar sarakunan da suka yi suna mulkar wannan sashi, akwai mutane da dama da suka ɓatawa. Kusan za ka iya cewa ba zai taɓa yiwuwa mai mulki, musamman mulki irin na sarauta wanda yake ganin ba zai taɓa sauka ba, 'ya'yansa ne za su ci gaba, a waye gari bai ɓata wa mutane ba, musamman talakawan gari. Da dama daga cikin wannan talakawa sun yi shiru ne, sun yi tsit da bakinsu saboda dai babu yadda za su, an ce faɗan da ya fi ƙarfinka dolenka ka mai da shi wasa. To amma kuma a wannan lokaci za ka iya cewa wannan fushi da haushi da suke ji na iyalin Sarki Comfort da wanda aka ɓatawa, dukkaninsu a yanzu ne wannan fushi yake tasowa. Wasu ma daga ciki tuni sun fara ɗaga tutoci na gidan Wilberforce suna kiran sunan Yarima Ahmad. Akwai wanda da dama da can magabatansu suna da dukiya da kuɗi, to amma suka yi jayayya da Sarki Comfort, a dalilin haka sarkin ya karya su. A halin yanzu zuri'arsu sun taso da wannan fushi, suna nuna cewa su ma damarsu ta samu. Wannan yana daga cikin abubuwa wanda Ahmad yake so ya amfani da su domin dai ya janyo hankalin mutanen garin su dawo ɓangarensa. Bayan su Ahmad sun zo sun wuce fadar, an kawo musu kayan itatuwa da kuma ruwa mai sanyi da lemuka, sun sha sun huta. Sai da yammaci tukun sannan Ahmad ya ƙarasa filin. Kafin ma Ahmad ya ƙarasa, tuni mutumin da Nusi ta zaɓa ya riga ya zo yana kuma zaune, dukkanin 'yan uwansa da sauran mutanen gari wanda suke goyon bayansa da ma wanda suke jin haushin tsohon sarkin sun riga sun taru. Ahmad da shi da Nusi da wannan deba mutum 20 suka ƙaraso daga sararin samaniya suka duro. Kowannensu ya saki izzarsa, izza ƙololuwa irin ta deba. Kafin ka ce mai wannan iskar wajen gabaki ɗaya ta daskare, numfashi ma mutanen da suke garin ba sa iya yi. Ahmad yana sane bayar da wannan umarni ba don komai ba kuwa, saboda dai dole a wannan mataki da suke yana buƙatar ya nuna girmansa da kuma ƙarfin izzarsa. Wani abu wanda zai amfani da shi ya sa tsoro a cikin zukatan mutanen wannan gari. Domin kuwa dai dole biyayya tana buƙata ta faro da tsoro, tunda yake dai sarakunansu ya kashe. Zancen ma ya ce wai su fara son sa tun daga yanzu ba abu ba ne ba mai yiwuwa. Amma dai tafe-tafe lokaci zai zo da za a yi haka. Tunda yake dai Ahmad ko kaɗan baya niyyar baƙanta wa mutanen wannan gari, sai ma ci gaba da yake ƙoƙarin kawo musu. Ahmad ya wuce gaba zuwa kujera mafi girma, karaga, wadda abin mamaki da dinare aka gina ta. Daga gefen karagar kuma akwai waje na wata 'yar ƙaramar karaga inda Nusi za ta zauna. Abin mamaki har da sunan Nusi a jikin wannan karaga, duk da yake babbar karaga babu sunan Ahmad. Ga dukkan alamu Khalid ya gane girman Nusi a wajen Yarima Ahmad, kuma ƙoƙari yake yi ya durƙusa mata saboda dai ta yi tafiyar da shi. Ganin sunanta a kai, Nusi kawai girgiza kai ta yi. Ragowar deban an sa musu kujeru, tunda yake dai Ahmad ya riga ya bayyana masa da adadin mutanen da za su zo, to amma ba su zauna ba, komawa suka yi bayan Ahmad suka risina cikin biyayya. Daga ɗan gaba kuma Ƙaramar karaga ce wadda ko kaɗan girmanta da ƙawarta bai kai kujerar ma da Nusi take kai ba, balantana a yi zancen ta Nusi. A kan wannan kujerar kuma shi ma mutum ne dattijo wanda shi ne mutumin da Nusi ta zaɓa. A kallo na farko idan ka kalli wannan mutumi za ka ga alamu na girma da dattijantaka, kusan dukkanin gemunsa ya koma fari. Ma'aboci izza ne, amma kuma ba wani babban ma'aboci izza ba, kasancewa yana hawa na biyu na sammai. Ko da zuwan Diras Ahmad sai dukkanin wannan mutane suka miƙe. Daga gefensa akwai matarsa wadda ita ma dattijuwa ce, sai kuma yara ƙananu da manya wanda suke tsaitsaye a kusa da matar. Khalid ya yi ƙoƙari ko kujera ma bai sa musu ba, saboda dai kada ya zaƙe wajen girmama waɗannan mutane. Khalid wanda yake tsaye a gefe shi ma ba tare da ya sa kansa kujera ba miƙewa ya yi. Dukkaninsu risinawa suka yi, matuƙar risinawa a yayin da Ahmad ya zo. Ahmad ya kalle su ɗaya bayan ɗaya. Idanuwansa suka ɗan daɗe kimanin daƙiƙu 3 a kan wannan sarki. A zahiri Ahmad bai ma yi niyyar zuwa ba, to amma kuma a halin yanzu da ya zo yanayin kallon da ya ga mutane su ne masa da kuma shi kansa.